Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ma barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan karan za mu kawo wani sirri ne ga wanda suke fama da matsala ta cutar sikila. Idan kuna fama da waɗanda suke fama da wannan larura ta cutar sikila, wasu ma maybe an sha fama, an yi magunguna kala daban-daban amma ba a samu dacewa ba. Wasu kuma dama yanzu ne suke kan neman magunguna, wasu ma za ka samu sun haƙura sun fawwala Allah a neman magunguna domin sun yi sun yi sun sha fama amma kuma ba su samu sun dace ba. To hakan ya sa muka kawo muku wannan bidiyon domin mu kawo mu ba da gudunmawa mu ma ta ɓangaren mu akan wanda suke fama da wannan matsala ɗin ta sikila, su daure su nemi wannan haɗi da za mu faɗa su yi amfani da shi, wanda kuma muna da sa ran insha Allah in dai sun yi amfani da su za a samu waraka. Kasantuwar mun kawo abubuwan da kowa zai yadda akan cewa suna aiki kuma suna da tasiri akan wannan matsaloli haka. Musamman habbatu sauda da muka sani sanannen abu ne, ya zo a hadisai, manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ku yi amfani da habbatu sauda domin tana magance kowace irin cuta banda mutuwa. A wani gurin kuma aka ce banda tsufa. To shi kuma zuma kamar yadda ya zo a hadisai yana magunguna 77. Idan ka yi amfani da zuma a cikinka yana magunguna 77 a jiki. Yawwa. To wannan dalilin ne ya sa muka ce bara mu kawo muku wannan sirrin da kuma wata fa'ida da za ku yi amfani da ita ga wanda suke fama da ciwo na sikila, sickle cell kenan ko? To wannan da kuke gani habbatu sauda ce, wannan zuma ne. Yanda ake haɗin shi, ana samun 'ya'yan habbatu sauda ko kuma garin habbatu sauda cokali 13, garin habbatu sauda cokali 13, sai kuma a nemi zuma kamar lita 1, ruwan zuma da aka tabbatar mai kyau ne, za a nemi lita 1, sai a nemi garin habbatu sauda cokali 13. Ana haɗawa a gauraya su sosai su gauraya. Idan suka gauraya sai ana shan cokali ɗaya, babban cokali da safe, babban cokali da yamma. Cokali ɗaya za a ke shan wannan magani har tsawon wata ɗaya. Idan yaro ne ƙarami ƙasa da shekara 13 zai sha rabin, zai sha ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da yamma tsawon wata guda. Insha Allah in dai yayi amfani da shi za a samu waraka, za a samu dacewa cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba. Da dama suna fama da matsalar rauni, ƙanƙancewar gaba, rashin kuzari ko kuma rashin ƙarfin sha'awa ko kuma rashin biya wa mata buƙata yadda ya kamata. Wannan dalilin ne ya sa muka kawo muku wannan maganin. Kamar yadda kuka sani, duk maganin da za mu kawo muku, mukan kawo muku magani ne mai inganci, magani mai ƙarfi wanda kuma ya dace da matsalolinku, magani wanda in kun yi amfani da shi ba zai ba ku matsala ba ko kuma ba zai ba wanda kuka gayyato matsala ba a wajen yin amfani da shi. Wannan da kuke gani magani ne na ƙarfin maza wanda aka sa masa suna Ingarma Man Power. Idan kana fama da matsalar sanyi ko kuma matsalar basir a matsayinka na magidanci, to yana da kyau ka yi amfani da wannan magani. Domin kuwa yana magance matsalolin sanyi, yana magance matsalolin basir, yana ƙara girman gaban namiji, yana ƙara tsawon gaba, yana ƙara sha'awa, yana sa nishaɗi, yana hana namiji saurin kawowa in dai ya yi amfani da shi. Kun gan shi nan, rabin roba za ka sha yau, rabi gobe. In Allah ya yarda in dai ka yi amfani da shi, idan kana da dattin ciki zai wanke ma ciki, zai wanke ma duk wannan dattin da yake tare da kai. Idan kuma matsalan ka sanyi ne, shi ma haka zalika zai wanke ma dattin mara, ka je ka fitsarar da wannan matsaloli na sanyi. Gashi nan, wanda suke iya turanci suna iya karantawa yadda aka rubuta bayanan shi da turanci. Yawwa, kun ga yana da inganci, bai da wani side effect, bai da wani illa da zai iya baku. Don haka za ku iya neman shi domin ku samu ku yi amfani da shi domin ku more rayuwarku. Ko haka uwar gida za ki iya nuna mai gidanki ko kuma ki iya siya masa ya yi amfani da shi, bai da illa, bai da wani matsala da zai baka ga lafiya idan ka yi amfani da shi. Bare a ce ko yana bada ciwon kai ko jiri ko ya tada ulcer ko gani ya dinga a dinga jin wani jiri-jiri ko kai yana yin nauyi. Insha Allah in dai kuka yi amfani da wannan magani ba za ku samu wannan matsaloli ba. Mun gode.